Barka da zuwa Aljannar Duniya. Sunana Hamza Gambo Umar. Ni ne wanda zan ci gaba da kawo muku labarin nan mai suna Tuna Baya. Ku kasance da ni a cikin wannan channel ɗin domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labarin. Tuna Baya
shine roƙo.
Tuna Baya kashi na 9. Oga ya murmushi ya ce, "Tom, na ga alama kun zama wasu too close da yarinyar nan a tili. To a kawo min zan ci abincin in ka tabbatar da tsaftarta." Tom ya ce, "Oga, tina in ban ce ta fi ni tsafta da gyara abinci ba a yayin girki, ba zan ce na fi ta ba." Sai oga ya sake murmusawa a daidai lokacin da wayar shi ta yi ƙara, ya fiddo ta daga aljihunsa ba tare da ya duba sunan mai kiran ba, ya kara waya a kunnensa. Daga bisani ya ce, "Wannan kuma ruwanki ne, ki ci gaba da yi min duk abin da kika ga dama Mubina. Wata rana da sadaka aka ce ki min wulakanci, wallahi ba za ki ba. An ce miki na damu ne? Ko ki dawo ko ki kwana a wajen watsewarki. Tahir, na tuno ki ne yanzu ma dan in ga lafiyar yaro na. Na zo in sallami ma'aikatana da albashinsu da yake kaina. Jibi zan koma Kanada. Idan na koma Kanada, ai sai kin ganni sannan za ki min wulakanci. Mansina banza, har ciwon Mansina ya fi lalurar mijinki haƙƙinsa na wata da watanni, jaririnki, idiot, stupid, nonsense." Tuni Tom ya kama gabansa. Oga yana huci ya nufi bisa dining table. Tom ya zo ya ajiye abincin, ya koma ya ɗauko lemun yallaɓai da tambulan ya ajiye masa, kana ya fita. "Tine, maza gyara baby ɗinki, babansa na son ganinsa," in ji Tom. Atina ta ce, "An ce ma sai babansa ya dawo sannan nake gyara shi, dama a gyaransa yake, awansa ɗaya da wanka, amma bari a sake mai sabo." Ya fita yana dariya. Ɗinkakkiyar rigar boil ce a jikina, na sa Jawad a bayana, na goya, na yi sallama, na taras abinci yake ci. Ko kaɗan ban kawo tuwona ba ne, sai na juya da nufin in ya kammala na dawo in kawo mai ɗansa. Yake maman Jawad, sako shi. Na sako shi, na matsa, na miƙa mai ɗansa, ya rungume shi, yana sunsunan shi, ya lumshe idanu a hankali. Tsayin minti 2 bai buɗe su ba, can ya ɗago idon shi jawur kamar wanda ya kuka. Ya ce, "Zan roƙe ki wata alfarma. Na san aikinki shine raino, amma za ki dinga dafa min abinci a duk sanda nake nan Abuja. Ni ce mata ta ƙauye ce, su Tom ba su iya min gamsasshen abincin da ke gamsar da ni ba. A yau wanda kika min irin na babata ne. Zan ninka albashin da nake ba wa iyayenki daga 10 zuwa 30. Kin amince?" Na ce, "Ranka ya daɗe, ni wannan ba wani abun wahala ba ne a wajena, ba sai ka ƙara wa babana kuɗi ba. Ina tabbatar maka wanda kake bashi ya ishe shi shi da iyalin shi. Na roƙe ka kada ka ƙara wa babana kuɗi." Shiru ya kawai yana kallo na. "Ki zan kai ki makaranta goben shi insha Allahu zan kai ki. Kina da hankali, na lura sosai kina da basira. Shin kina so a kai ki makaranta?" Na ce, "Ina so mana." "Shikenan, tashi ki je. Ga madarar da na ce miki za a kawo miki, ki zuba ruwan zafi 2 liters kullum, a fiye da sau 3 a rana za ki dinga bashi. Kada ki rage, kada ki ƙara, wannan ba a mata karambani. Dan na ji Tom ya ce kina da kankan ba. Kuma ki ci gaba da bashi duk abin da kike bashi, kada ki ƙara kawo shi wajen uwar shi wai ta bashi nono. In ta ce dan me, ki ce ni ne na hana. In ta takura ki ƙyale ta. Tashi ki tafi, ki shirin makaranta gobe, an jima za a kawo miki duk kayan makaranta." Na miƙe gwiwoyina a sage, zuciyata wanke fes da murnar zan soma zuwa makaranta. To, guda raina Muhammad Jawad an yi mai yayan ƙwarai, an yi mai yayan dole. Mai kula da shi ɗin wato ni, an ce makaranta zani. Na san kuma ba a zuwa makaranta da ƙananan yara. A wani ɓangaren kuma, yaya zan yi da bala'in Anti Mubina? Dama ta ce min wai tara ne take, ta hana ni sa zani. Na roƙi mijinta ya ɗinka min. Ta ji kuma ya ce na ba ɗanta ruwa tun bai kai wata 6 ba, kuma ta ji daga bakin munafikinta wato Feta ina ba shi wake. Sannan ta ce in bata ɗanta ta ba shi nono, in ce a'a. Ɗana ne? Atine, akan umarnin wa kike? Mai gida wanda ke biyan iyayenki, taimaki koma me za ta yi miki.
Ai dai ba za ta kashe ki ba, bata isa ba, kuma bata isa ta kore ki ba, tunda ba ita ta kawo ki ba, ba kuma ita take biyan ki ba, sannan ba zaman ta kike ba. To shin dan me zaki damu da ita? Ai gara a kyautatawa wanda ke kyautatawa. Haka dai wata zuciya ta ce da ni. Washe gari na dage na zabga tuwon saman bita miyar ɗanyen kuɓewa da rubɗeɗiyar kaza a ciki, na haɗa lemon zoɓo da kayan ƙamshi masu watsake maƙoshi, na zuba flavor ɗin vanilla, na sa a firji don ya ɗan sanyi. Tun safe Tom ya markaɗa aya kunun da na jiƙa tun daren jiya mai kyan 'yar Katsina ne, kyakkyawa kuma tsaftataccen kunun aya. Tom ya ɗiba ya kai matsayin karin kumallo ga oga. 'Yar boko kuwa tun ƙarfe 7:30 ta fice aikinta. Na yi wanka, sai dai na kasa shiryawa, nan fa na sa kuka ina maƙale da Jawad a jikina, ya yi lamo a kafaɗuna. Sallamar baban Jawad na ji ba zato, ya shigo tare da Ejiro, ya jingina da bangon ɗakin, hannuwan shi duka biyun harɗe bisa ƙirjin shi. Kallo yake mana cike da sha'awa, sannan ya ce, "Maman Jawad, ba kya son school? Kuma dole ki je, na fahimci ba kya son makaranta. Ni ba na zama da jahili. Duk wani wanda ya raɓe ni, ko jini na ne ko ba jini na ba ne, dole ya nemi ilimi." Na ce, "Ni ba makaranta ne ba na so ba. Jawad wa zai zauna da shi? Ba zan bai wa namiji raino ba. Ko za su yarda mu zauna tare?" Ya wani irin murmushi da ya fiddo tsabagen kyawun ƙuruciyar shi, ya ce, "Tun kafin in yi tunanin kai ki makaranta, na tuna Jawad da kyakkyawar kulawar da yake samu daga gare ki. Blood is thicker than water, wato jini ya fi ruwa kauri. Sai dai dan ɗana guda ɗaya ba zan ƙi taimakon mace ba, mace al'umma wadda in ta ilmantu al'umma da yawa za su ilmantu, kuma mace wadda ta fito daga masarauta na, wato Ƙaraye. Karatunki ba ke kaɗai zai amfana ba, har da ni, domin Jawad daga gare ki ne zai soma samun tsabagen ginin rayuwar shi, wala Allah mai kyau ko maras kyau, kenan ba zan so shi da maras kyau ba ko? To yanzu ina za a kai shi?" Na tambaya. Ya ce, "Kullum da safe zuwa ƙarfe 1:30 na rana, wato lokacin tasowarki, akwai wata gyatuma 'yar garin Ƙaraye da mijinta ya rasu a haɗarin mota, bata taɓa haihuwa ba, da aka wani ƙaƙƙarfan ruwan sama a Ƙaraye, gidanta ya rufta mata aka, ta gurgunce, nan take bara a ƙofar gidan mai martaba. Na ɗauko ta, na saya mata ƙaramin gida a Wuse, ina sawa ana kai mata abinci da kuɗi duk wata, tare kuma da wata 'yar uwarta suke zaune. To ita za a ba Jawad har ki taso daga makaranta. Tunda na ce zan kula da ke, tunda kina son Jawad, a matsayin ki gare ni ba 'yar reno kaɗai ba ce, 'yar gari na nake riƙo saboda Allah." Ya yi shiru, can ya rintsa ido ya ce, "A tuni ke na bar miki Jawad matsayin ɗa, ke uwar Jawad ce da nake biya ba ta hanyar aure ba, tamkar riƙon da Halimatu Sadiya ta yi wa annabinmu. Saboda haka ki kula da Jawad kulawa da uwa za ta yi wa ɗanta, ni kuma zan kula da ke." Abu nasu na manya 'yan cuku-cuku, sai gani a aji huɗu na firamare. Gwajin da aka min duk na cinye, na siɗe duk turancin kamar 'yan sakandare. Shi kansa headmaster cewa yi, anya ban yi firamare ba zan maimaita. Oga kuwa ya fi kowa mamaki, ya ci tsiye da tambaya. Na ce Tom ne yake koya mani. Maganar sunan da za a yi amfani da shi, ya ce, "Me sunana na ainihi? Ni kaina in za a kashe ni ban sani ba." Ya yi waya gidansu, wato gidan mai martaba, ya tura Talatu ga mai kalwa ta tambayo ta faɗa mishi. Washe gari ni ce cikin suit da skirt ɗin makarantar firamare ta 'ya'yan masu faɗa a ji a Najeriya da ke birnin tarayya Abuja. Na ɗaura canvas, Tom ya ratayo ƙaramar jakar school bag ɗina a kafaɗar shi. Abban Jawad ya ce, "Daga yau sunanki Zubaida Muhammad Ƙaraye." Na ci gaba da zuwa makaranta, direban cefane ke kai ni ya dawo da ni, sannan mu biya mu ɗauko Jawad gidan kul kullum. Duk abin nan da ake, anti bata san wainar da muke toyawa ba, tana riga kowa fita a gidan, kowa kuma na riga ta dawowa. Shaƙuwa mai tsanani irin ta ɗa da mahaifi ke ƙara shiga tsakanina da Jawad. Tun sanda yallaɓai ya ce kar in sake kai mata shishan nono, ban sake ba, ita ma kuma na lura ta ji daɗin haka, bata sake ko tambayar yaya lafiyar yaron ba, balle ni karan kaɗa miya. Na fi mai da hankali kan abincin Jawad da na abbansa fiye da karatun kansa, sai dai shi ma ba laifi ina ƙoƙartawa. Jawad ya yi wani irin girma da ƙarfi, ya soma rarrafe sannu-sannu sai miƙewa zuwa tafiya, bakin shi ya soma buɗewa, ya ce min mommy, baban shi daddy, Tom uncle, sai Ejiro da ke yawan ɗaukar shi duk uncle ne a bakin shi. Aikin da yallaɓai zai je yi ƙasar Canada.
Bai fito ba sai bayan shekaru 2, bai tafi ba sai da ya kai Jawad makarantar renon yara, wato naziri. Ni kuma lokacin takardun jarabawa ta na kammala firamare sun fito, nan ma zuƙe sa aka mun saboda hazaƙar da na nuna a takardun, aka samar man gurbi a Nurul Bayyan International Academy Abuja. Sau uku Hajiya Talatu tana zuwa duba lafiyarta, duk sanda ta zo tana san barka da rayuwata da yadda kuma iyayena suka samu ci gaba. Tana bani labarin cewa ga yanayin da iyayena ke ciki, haka kuma tana gaya min cewa tana faɗa wa iyayena halin da nake ciki na kwanciyar hankali da samun kulawa. Sai dai ta ce min shi baba ne da kansa ya ce in zauna, kar ta ɗauko ni ganin gida har zuwa lokacin da ya tsayar da tunanin shi kansa wanda yake son baiwa aurena, domin muddin na zo gida na dawo kenan a cewarsa, ba zai bar ni in koma ba. Watan yallaɓai ɗaya da tafiya, ranar Lahadi daga ni har anti muna gida. Yau kuma ko allurar uwa ce ta motsa mata? Oho. Ta danna intercom, na je na iske ta tare da 'yar duniya ƙawarta Mansina. Ta bi ni da wani irin kallo wanda na san ba zai wuce mamakin masifar canzawa da ne ba. Ta ƙare mamakin ta ce in kawo Jawad, Mansina ce ke son ganin sa. Na lura da irin kallon da Mansinar ke min akwai magana. Jawad yana bisa gadona ya yi baje-baje da motoci da jiragensa, yana ce mini, "Momi, wannan helicopter batir ɗinta ya yi sanyi, a canza." Na ce, "To Jawad, zan canza in dai batir ne, amma yanzu baƙuwan mamanka ce za ta ganka, mu je ko?" Ya noƙe kai, "Momi, sai kin man bambu." Wannan abu mai sauƙi Jawad, zo ka hau. Kai da bayan mamanka. Ya dariya ya ɗare bayana. Gab nake da shiga jin ana ambatona, hakan ya sa ni dakatawa, inda na ji Mubina tana cewa, "Ita ce mana mai wanke-wanken nan da aka kawo mana kafin tafiya karatu Scotland. Kin mance da ta zo min ne cikin tsummokara da yalayen haƙura, ƙafafu kamar silankara, baƙi kamar bayan tukunyan mai shayi. Har fa sai da na sa mata suna Black, amma dubiya da ta haske, duk ƙasusuwa sun ciko sun zama tsoka. Ashe dama rashin kyakkyawan abinci ne, da yake na daɗe ban ganta ba, dan daga su har abban Jawad ba shiga harkar su nake ba. Mansina, gaskiya na gaji da auren nan, na yi kuskure da na yi tunanin Tahir shine Mr. Right ɗina. Wani irin kidahumi ne wallahi, ban taɓa samun shi da irin ra'ayina ba, kwata-kwata ra'ayinmu ba ɗaya bane. Har yanzu baya sona, ya ɗauki son duniya ya aza akan wannan figaggen ɗan nashi. A sabili da shi yarinyar nan ke ɗaura zanuwa irin nawa. Idan na yi magana ya ce na kasa rainar ɗana, ta yi min ai ta cancanci hakan. Duk tsarin zamana da ita ya rusa mani shi, ya ba ta irin damar da ya baiwa su Tom a gidan nan, suna abin da suka ga dama. Kin san mun yi faɗan tafiyar nan da zai Canada, ya ce sai dai a tafi da ita saboda Jawad bai saba da ni ba. Ni kuwa da in shiga jirgi da mai reno gwara ne zama na wallahi, tunda ai a baya na ɗauko kyakkyawar baturiya ta shiga duniya kuma ta fita kunya, amma ya sanya mata ƙahon zuƙa har sai da ta koma ƙasarsu. Wallahi Mansina, ina tunanin aurena da Tahir ya kusa zuwa ƙarshe, tunda ba shine autan maza ba. Ba zan zauna ina ƙare ƙuruciyata da mutumin da bai san ciwon kansa ba, bai san darajar da yake da ita ba. In kin gan shi yana dariya, to da waɗannan barorin nashi ne da yake gani tamkar abokansa. Ba abin da ya fi bani takaici irin naga Tom yana tuƙa motar da mijina yake hawa. Wallahi ji nake kamar in yi aman zuciyata. Kin san ma abin da ke ɗaure min kai?" Mansina kai kawai ta girgiza, ma'anar a'a sai ta faɗi. Mubina ta ci gaba da cewa, "Ni dai na san Tahir ba manemin mata bane, ba kuma wani mabukaci bane cancan, amma sai tafi har ta tsayin watanni 2 ya dawo ba wata mu'amalar kirki da ke shiga tsakaninmu. Ƙarshe ma ni ce mai nema, yana yanga yana jan aji, sai ya gama kwala na a ƙasar wulaƙanci tukunna, a ƙare da ya min tsaki da juyan baya. Duk wani ƙyale-ƙyale na baya burge shi, duk gyare-gyaren da nake bai gamsar da shi. Saboda Allah Mansina, ina zan iya jure wannan rayuwar wulaƙancin in ta zama a cikinta? Ya tafi, ni ma in tafi, ba mai neman wani, ba so balle ƙauna ginshiƙin aure. Ke da haushi ya ishe ni kwanaki, ɗan cikin da na samu da na ga yana tona ɓarɓara yana rawar kai a kansa, tuni na je na kifar da shege, tunda na gane akuya ya maida ni in ta zubo masa 'ya'ya su yana ƙaunarsu, ni ce banza. Da na yi mishi ƙaryar ya zube, sai cewa musulunci na akwai alamun kwashin mark. Gorin so kala-kala, ni dai wallahi na gaji. Kai, ba dan har yanzu ina son shi ba, wallahi da tuni na kama gabana. Duk abin da ubana ya masa bai gani ba, ya manta. Da bazar ubana fa yake taka rawa, ba da ta ubansa ba.
Idan yau na ce ya bar kujerarsa, wallahi ta zauna, don dama shekarunsa ba su kai ba. Babana ya shiga ya fita ya sa shugaban ƙasa ya bashi ita. Sai dai ina ji a jikina Mansina ba zan iya rabuwa da shi ba. Shi kaɗai ne a duk mazan da nake hulɗa da su kafin na aure da zai kusance ni in san ɗa namiji ne da ya san menene ƙauna ya kusance ni. Ta ƙara shi faɗin magana cikin murya mai ban tausayi. Tsaki Mansina ta yi saboda haushin da ta bata, ta ce, "Kina amfani da kayan Indonesian da na kawo miki kuwa?" Ta ce, "Har na uwar Indonesiya ma na ce miki ko ohonsa. Ni fa na san ala tilas yake bari na na kwana a cikin gidansa, dan ba zan ce aure ne yasa muke tare da shi ba." Mansina murmushi take tana karawa, tana kaɗa kai, tana kallon Mubina tamkar ta ga dabba. Sai daga bisani ta ce, "Ke dai ko a mahaukata ma wallahi ina jin ke ta musamman ce, har ban san sunan da ya dace in kira ki da shi a cikin jinsin mahaukatan ba. Uban wa ya ce miki Tahir ba zai nemi mata ba? Irin wannan rayuwa auren da kuke mai kama da wasan yara, daɗin daɗawa yana Turai wata da watanni ba mata aure, shi waliyi ne koko ba lafiyayye ba ne? Tukunna ma wannan irin da kike kira black, a gidan ubanki take black ɗin? Wallahi in baki wasa ba sai ta aure Tahir. Akwai wani sirrin kyawun ƴa mace a tattare da ita wanda zai tunkuɗo nan da 'yan shekaru kaɗan. Irin waɗannan matan alkyabba ne ga mazajensu. Ki dubi fatar jikinta, gashin kanta, fatanta da wankakkun ƙafafunta. Haba, wallahi tana samun gyara da kulawa wanda ya fi ƙarfin na 'yan reno. Ki zauna ki bincika da wuri, ba ki da hankali ne. Ya kamata tun wuri ki bincika shin me ke faruwa a cikin gidan aurenki. Sakacinki yayi yawa Mubina. Ta yaya tana kula da yaron da yake so fiye da kowa ki ce zai banzatar da ita? Ke akan me banzatar da ke dan Allah gaya mini? Saboda kin kasa zama ki raina mishi Jawad, shi yasa kin kasa zama ki gyara mishi Jawad, kin kasa zama ki ba Jawad abinci. Na gaya miki, na ƙara gaya miki, mai ɗawawa ne, inda ake son ɗan shi to a nan yake." Mubina ta ce, "Haba haba, yadda na san Tahir da kyama, ba abin da zai ci da 'yar ƙauye kuma jahila, shi da bai ko zama awa guda da jahili." Mansina ta fara ƙuluwa ta ce, "'Yar ƙauye fa kika ce, shi daga ina ya fito? Ko shi ba ɗan ƙauyen ba ne tunda ɗan sarki ne? Jahila ba za a iya kai ta makaranta ba? Na gaya miki, na ƙara gaya miki wannan." Ta yi shiru, zuwa can ta ci gaba da cewa, "Kin ce kin gaji da auren Tahir, wallahi kika yi sakakin da ya sake ki ko wanda ya kama yatsan shi ba za ki taɓa samu ba, ba nan Abuja kaɗai ba, har a Najeriya gaba ɗaya ba za ki samu kwatankwacin Tahir ba. A kamanni da dirin halittar ki dai ki dube ki, kin san ai ba za ki samu kamar shi ba. Kin san banda kaddara da rabo, Tahir ba zai taɓa auren mummuna kamar ki ba. Kin haifi ɗa, amma kowa ya ce Allah ya yi masa gyaɗar doguwa da bai ɗauko uwarsa ba. Kin ce za ki iya sa Tahir ya ba kujerarsa, to sauran connection ɗin shi da ƙasashen ƙetare fa, babanki na da hannun sama masa ne? Ban taɓa sanin Mubina ke gaula ba ce wallahi sai yau. Tukunna ma waye ce da ke Tahir abin da ya dogara da shi kenan? Kina auren mutum baki san ma haƙiƙanin wane ne shi ba, baki san ma haƙiƙanin sana'arsa ba, sai dai a zo a gaya miki daga waje. Wannan ballagazancin naki har ina? To bari in gaya miki abin da baki sani, in gaya miki Tahir ɗin da har yau baki san komai a kansa ba. Yanzu haka ya zuba manyan hannun jari a manyan kamfanoni uku a Turai, ɗaya a kamfanin sarrafa takalma na Andre Valentino da ke Rome wato Italy, ɗaya a kamfanin sarrafa Crystal da ke Washington, ɗaya a kamfanin suturu da kayan shafa da ke Lisbon ɗin Portugal. Kina tambayan mai Tahir ke yowa a Canada da kika ga yana zuwa, ke kuma kika ki zuwa a 'yan kwanakin nan? Kamfanin shi na ƙashin kansa na saƙar kafet ɗin zamani yake buɗewa. Zancen da nake miki yanzu har sun shigo mana nan Najeriya da wasu sabbin salon rounded, squared da triangular center carpet da ake rububi a halin yanzu. Duk abubuwan da kika lissafo Tahir da su a matsayin mai laifi a gare ki, ban ga laifin shi ko ɗaya ba sai naki Mubina. Magana gaskiya, idan zaki hango kuskuren da wani ya miki, to ki fara tunanin ke me kika yi masa da har ya janyo hakan. Amma a rayuwa sam baka mai da naka laifin ya zamo tudu wajen hango na wani. A gaskiyance baki da lokacin shi, baki da lokacin ɗanki Da ya nuna miki ya fi komai muhimmanci a gare shi. Maimakon ki amfani da dama hakan da kika samu, ki nema wa kanki matsuguni, ki ta haifar da 'ya'ya har su sayo miki ƙaunar da kike tabbatar da cewa baya miki. A'a, sai kika tsaya ruɗin duniya da aƙidin nasara da kika ara kika yafa suka zama jagororinki, waɗanda a zahiri ya nuna miki su ne yake kyama ba ke ba. Ba kya ba shi kulawar mata ga miji, balle girma da darajar da Allah ya baiwa maza akan matansu. Ke dai kullum ke ce a sama, ke ce kika san rayuwa, shi bai waye ba, ba ajinki bane, kin fi shi tunda ubanki shine uban gidansa. In ban da ƙarya da homa baki iya kome ba. Kowa ya san Tahir yana haƙuri da ke ne kawai saboda darajar mahaifinki, amma ba don tsoronki ba kamar yadda kike tsammani. Kuma wallahi komi ya faru da aurenki nan gaba, idan har baki canza taku rayuwarki ba, to sunanki sorry. Kada ki kuka ma da kowa, ki kuka da kanki. Ki iya bakinki, Mubina. A yanzu Tahir zai iya siyan alhajin ku da aikin shi a presidency. Idan kin so ki kama aurenki, ki maƙallewa mijinki, ki sauke wannan jin kan naki, ki rage wannan zafin naman. Ban ga abin da kike samu a Omega Bank ba wanda mijinki bai mallaka miki ba. Anti Mubina fa ciki ya ɗori ruwa. Nan na ji ta ce da Mansina, "Yanzu ki dan Allah Mansina, ina kika ji duk wannan sirrin Tahir ɗin? Zan iya rantse miki tun da muke da shi yau shekaru 4 bai taɓa buɗe baki ya gaya min wani abu da ya shafe shi ba, illa ni aiki za ni ƙasa kaza ko kuma na dawo daga ƙasa kaza ko wuri kaza, sai rana kaza zan dawo." A'a, to kin so ki sani ne Mubina? Ni dai na gaya miki gaskiya a matsayina na ƙauke ne Mansina, ki rungumi aurenki da mijinki. A friend in need is the one who will tell you when your face is looking dirty. Jin sun yi shiru na yi sallama, da ƙyar Mansinar ta amsa, na sauke Jawad a gabansu. Ya kalle su tamkar ya ga abin tsoro da ƙyama. Ya raɓe a kafaɗuna, ta taso za ta ɗauke shi, ni kuma na miƙe na nufi ƙofa. Ya ko biyo ni a guje, "Mommy, mommy!" Ya maƙalƙale ni yana haki kamar wanda ya ga mala'ikan ɗaukar rai. Na tsaya a sandare don tsoro. Yau na ga yaro mai manta uwarsa. Na ce, "Jawad, momin ka ce, ni ba ni bace mahaifiyarka." A fusace ta zo ta fusge shi, ya gartsa mata cizo a wuya, ta cire hannu ta ɗauke shi da wawan mari. Kau! Ya yi taga-taga ya faɗo jikin Mansina. Ta nemi ƙwayar idon Jawad, babu, ita ma kanta ta tsorata. Daidai lokacin da mai ɗan ya sallama cikin sweet Spanish ya isa gare ta, ya ɗaga ɗan shi ba motsi. "What is the matter?" Shine tambayarsa. Na sa kai na fice, na shige ɗakina, na tura ƙofar, na faɗa da ciki a tsakiyar gadona, na soma kuka mai tsama zuciya. Idan yaron nan ya mutu, ba na tausaya wa kaina tamkar baban shi da ya maida shi farin cikin shi, abun ganin shi ya ji daɗi. Bartani mai komawa Ƙaraye, ba wannan ne abin damuwar tawa ba, tunda ko da Jawad ko babu, tilas wata rana zan koma gida. Abin damuwar shine ƙaunar Jawad da ta bi ɓargo da tsokar jikina. Na yi ta kuka har idanuna suka kumbura. Ji ne an turo ƙofar. Ɗauke ɗauke yake da Jawad a kafaɗin shi, shi kuma yaron na ta faman tura kitkit a bakin shi. Tun daga bakin ƙofa ya sauke shi, yaron ya rugo a guje yana kiran "Mommy na." Na buɗe dukkanin hannuwana, ya shige jikina na mayar. Hawayen daɗi ne ya silalo a kan fuskata a lokacin da Jawad ke cewa, "Sahad na Abuja muka je, kin gani Daddy ya saya min KitKat, ke kuma ya sayo min ribbon." Ya zaro tafkeken hair bun cikin aljihun wandon shi, kalar shi brown, shi yana son kala brown, yawanci komai da zai sai wa Jawad brown ne, ni ma haka. Na amsa cike da murmushi, "To ka je ka ce ma Daddy na gode." Ya ruga ya riƙe shi. "Mommy na ta ce thank you, Daddy." Ban san me ya raɗa mai ba, sai ya dawo ya haɗe jelunan siraran kitso na, wato Jennifer Lopez, da ke kaina, ya zira su cikin ribbon ɗin, ya maida min ɗan kwalina, ya raɗa mini cikin kunne na, "Daddy ya ce za a baki thank you, Daddy." Na ƙyalƙyale da dariya. "Menene kuma thank you, Daddy? Ba ke kika faɗa ba ɗazun?" Ya maida dubansa ga ubansa a shagwaɓe. "Dad, amma ba za a ba wannan matar ta can ɗakin ba ko? Ba na son ta. Ɗazu baka nan ta dalla min mari wai dan kawai na ƙi ta ɗauke ni. Ko mommy na, ai kina gani ko?" Na sunkuyar da kai ban ce komai ba. Na sunkuyar da kai ban ce komai ba. Mahaifinsa ya ce, "Ki amsa masa, Zubaida. Anything it is, yaro baya son tambaya ba amsa ba."
Sai na ɗago a hankali na dubi Jawad da dukkan idanuna cikin murya mai nuna kashedi da tsananin tsoratarwa ga yaro ƙarami na ce, "A'a, za a bata, ita ma momin ka ce, ita ta haife ka, ni na raine ka, ni saƙon momin ka ce Jawad, kai ne ka cije ta, ka yi rashin kunya, ba a cizon babba, daɗin ka ya ce idan kai wa babbar rashin kunya ba zai kai ka military school ba, ba zai kai ka soja ba." Sai ya kwanto a ƙirjina yana wasa da sarƙa wuyana, bai ce komai ba. Abban shi ya mana sai da safe, ya fita ja mana ƙofar. Tuna baya
shine roƙo.
To dama an ce laifin daɗi ƙarewa. Ku dakace mu a nan.